بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله وهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa jama'a musulmi waɗanda Allah ya kaddare muka haɗu a nan da kuma waɗanda sauti shi ke kaima, ina gabatar mana da gaisuwa ta addinin musulunci al-munazzala, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya jama'a musulmi, ban yi tunanin gaskiya za a jawo ni yi wa'azi yanzu ba, saboda wani malami ya ce la hijirata ba'dal fatahi. Ɗan an ka riga an ka hijira, bayan an ci Makka babu sauran hijira. Ai bayan wa'azin matasan ga da kun ka gani, to babu wani wa'azi da wani zai komai. Sai dai ilan saboda daɗaya cikin tahiya ka kamo nan ka kamo nan, kila ka hidda maudu'in abin da za a karatu. Amma bisa ga gaskiya wa'azin gana malaman gana yi ya kai wa'azi. Sannan ni azumi kai sai ƙarshe a kira in yi godiya gare su, sannan kuma ila in rufe da addu'a. Sai gashi an kashe zan yi wa'azi, sannan an ƙyanƙyasa min maudu'in da zan yi magana a kansa shine game da abin da shahi birrul walidai. To birrul walidai ne utila bahasa, maudu'i na wanda yake an sha bayani a kansa. Saboda haka insha Allah ta'ala zan dan ambato su ayoyi da kuma waɗansu hadisai ko da bisa ga takaitawa kamin in shaƙe sai in ba da wuri. Allah shi mana muwafaka. In an ce birrul walidaini, jumla ce mudafun da mudafun ilayhi. Kenan birru dole zo da ruwa, walidaini sai ya zo majaruri domin mudafun da mudafun ilaihi da. To menene ma'anar wannan da Hausa? In an ce birrul walidaini ana nufin ɗa'a iyaye. Idan muka ce mi an ma'anar birru shi kadai ga lugar Larabci, shina da ma'ana sama da abu biyar, shina ba da ma'ana aƙalla biyar. Ana ce ma albirru adda'a, albirru addinu, Albirru al-ihsan, albirru al-ihsan, na'am. Saboda haka in kina an ce birrul walidaini, kina ma'ana kyautata ma mahaifa. To alwalidaini asalinsu alwalidani, domin a musanna ne. Musanna kuma in yana shi kadai an fara faɗi ne, to da alfin da nunun shi ka tahowa almusanna. To yanzu an ce alwalidani, yanzu kuma da an ka haɗa shi da albiru sai zo alwalidaini. Saboda mi? Saboda ya dawo majaruri, kamar yadda malamin mu na arabiya na lugal na nahwu yake cewa yurfa'ul musanna bil alif wa yunsabu jarru bil ya. To wannan dai shine. To wannan kalma ta cewa da'a uwaye, to wani nau'in ibada ne daga cikin wato ibadan mu ta addinin musulunci. Domin wannan addini namu na musulunci, iya iliminsa malamai suna cewa ilimin addinin musulunci la ya tajawazu an thalathi, bai tsallake abubuwa guda uku. Illa waɗannan uku su ne za su nau'anta su karkasu. Ilimi na farko cikin ilimin addinin musulunci shine ilimin tauhidi, wanda wani daga cikin malaman da suka gabatar da mana nasiha, musamman wanda ya nasiha ta biyu, ya muna bayani game da ainihin abin da shafi tauhidi. Ilimi na biyu cikin wannan ilimi na addini shine ilimin ibada. Ilimin ibada ƙarƙashinsa ne ake sani yadda ake bauta ma Allah da kuma sauran haƙoƙa waɗanda suka shahi tsakaninka da Ubangijinka, abin da ya saka da abin da ya ce ka bari. Ilimi na uku shine ilimin mu'amala. Ko shi ma mai wa'azi na biyu ya ɗan ambato su abubuwa game da shi. Mu'amala shine yadda za ka san yadda za ka da ɗan uwanka, haƙƙin ka tsakaninka da shi, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan shine wato abin da ake ni da ilimin mu'amala. Waɗanda ilimin muka guda uku dunkule dukkaninsu ƙur'ani ya zo da su. Saboda ƙarƙashinsu ne an ka fidda wannan maudu'i cikin ƙarƙashin na biyu, nau'i na biyu. Da aka ce tauhidi, sai ibada, sai mu'amala. Wanda ƙur'ani da ya fara sauka ilimin tauhidi ya fara da shi, daga nan sai na ibada bayan an hijira an koma Madina da sauran mu'amaloli. To ilimin addini, a ilimin wato ibada, to ƙarƙashinsa wannan maudu'i yake. Saboda ɗa'a uwaye ya jama'a musulmi ibada ce. Saboda haka ina ɗiyawa suke, ina matasa, ina yara ƙanana. To Allah tabaraka wa ta'ala shina kiran ku zuwa ga ku yi ma uwayenku da'a, shina kiran ku zuwa ga kuwa uwayenku biyayya, ku mutunta su, ku darajanta su. A duniya ɗa matashi wanda aka haifa, to ba shi da wanda a gaba ga mahaifinsa, ba shi da wanda a gaba ga mahaifinsa. Idan aka ce duniya gaba ɗai har kowa da kowa, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ɗai aka son ka fifita bisa ga mahaihinka, bisa ga mahaihinninka, saboda su ne an musabbabin tahowa wannan duniya. Allah subhanahu wata'ala shi muna muwafaqa shi da yaranmu. Idan ana magana akan birrul walidaini, ba ni tsammanin wanda ka halartar majalisar ilimi zai manta da Luqmanul Hikima, saboda Luqmanul Hikima shine wanda Allah tabaraka wata'ala ya ba da labarin yadda ya yi mu'amala da ɗansa, har ya gabatar da mai da waɗansu wasiyu guda 11 wanda wani mai littafi da ake ce ma Birrul Walidaini ya kawo su. To amma waɗannan wasiyoyi da ya kawo mai waɗanda suka shahi da abin da a tsakanin ɗa da ubanai, sannan da kuma abin da a tsakanin shi ɗa da sauran waɗanda yake yawo tsakaninsu.
To mu wannan maudu'i da zan gabatar suwa zai dai magana kawai tsakanin abin da ya shahi ɗa da mahaihinsa ko kuma da mahaihinninsa guda biyu. Idan aka ce walidaini, ana nuhin da uwa da uba, saboda ana son a rinjayar da sashen maza bisa ga sashen mata. Amma idan aka ce ummahatu kuma ana nuhin uwaye, uwa da uba, amma an rinjayar da sashen mata bisa ga sashen maza. To waɗannan wasiyoyi da Luqmanu ya yi ma ɗansa, waɗanda ya yi ma ɗansa wasici da su domin ya kasance mai ɗa'a ga mahaihinninsa, kuma na ƙarƙashin wannan ya kasance mai ɗa'a da kuma mu'amala mai kyau tsakani ne da waɗanda yake tare da su. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya hakaito muna waɗannan wasiyoyi waɗanda za mu taƙaitu da uku. Ta farko, ba Luqmanu ya yi ma ɗansa wasiya ta farko wadda take tsakanin shi ɗa da Allah Ubangijinsa, wanda yake shine ita ce za mu fara da shi. Allah ta'ala ce game da ƙisar shi Luqmanu tsakaninsa, ya ce wasainal insana.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am. To, Luqmanu cikin wasiya ta farko wadda ya fara wa ɗansa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana ƙarami, la tushrik billah, kaka kuskura kai ma Allah shirka. Alhamdulillah, malam ya mana bayanin shirka. Malam wanda ne biyo bayansa ya mana bayanin shirka, abin da ya shahi ɗar malayu, rataya su, tsahe-tsahen nan duka shirka ne. To la tushrik billah, kada kai ma Allah shirka. Sai ya ce inna shirka la zulmun azim. Don haƙiƙa shirka zalunci ne mai girma. Kenan akwai zalunci mai sassabci. To zaluncin da aka yi aka shirka da Allah, wato ba ƙaramin zalunci na, babban zalunci na. La tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci na mai girma a wurin Allah, bi ma'ana zunubi ne mai girma. Wanda ya mutu yana shirka, ya jama'a, wato da shi da aljanna har abada. Amma kowane laihi kai, kamar yadda Allah ya faɗa a waɗansu ayoyi, Allah shi na yiwa shi gafarta ma in ka haɗu da shi, in ya ga dama. Amma idan ka te kana yi ma Allah shirka kuma ka mutu kana shirka, to mutum da shi da aljanna haihata haihata, Allah shi kare. Wannan wasiya ta farko kenan. Wasiya ta biyu ya ce wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa wasainal insana, Allah ya yi ma ɗan adam wasilci. Menene ake ce ma wasilci? Umarni. Allah ya ba ɗan adam umarni, ya mishi wasici cewa a biwalidaihi ko game da mahaihinninsa, biwalidaihi ihsanan, sai ce shi kyautata musu. Allah ya umarci ‘ya'ya su kyautata ma uwayensu. Allah ya umarci mutum ya kyautata ma uwaye ne. Sai Allah ba da misali da kai ne, kamar ya ce ya kai ɗan adam, ya kai ɗa, ya kai yaro, ya ke yarinya, duba ki gani. Sai Allah ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Ka duba ha gani, mahaifiyarka ta ɗauke ka, ta ɗau cikinka wahanan ala wahanin, wahala bisa ga wahala, takalihi bisa ga takalihi. Wa fisaluhu fi amaini, kuma uwan nan ta ci gaba da shayar da kai nono tun lokacin da aka haife ka har tsawon shekara 2. Abin da yasa aka yi amfani da shekara 2, saboda mahi yawan sadda iyaye suka yaye ɗa, Ya shekara guda ya kammala, ya shiga ta biyu. Daɗa wani sai ya kai shekara da rabi, wani ya hurce da rabi, wani ya kai shekara da wata 8, wani kuma ya kai, wato wani kuma wato har sai ya kai shekara 2 kammale. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wato hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, ta shayar da shi shekara 2. Saboda haka sai Allah ta'ala ce to anishkurli, Allah ce maɗa anishkurli, ka saka mini, ka saka min, anishkurli, ka saka min, bi ma'ana ka gode mini. Allah ya faɗi haka. Sai ce wali walidayka, kuma ka gode ma mahaihin nan da suka haihe ka. Jama'a, ainal abna, ainal aulad, ina yara ƙanana, ina 'ya'ya? An situ wa ku saurara kuma wallahi ku kiyaye da kyau, ku kiyaye da kyau. Hamalatka ummaka, hamalatka ummuka, mahaifiyarka ta ɗauki cikinka wahanan ala wahanin, wahala bisa ga wahala, sannan kuma ta shayar da kai nono tsawon shekara 2. To Allah na tunatar da kai, yana sanar da kai cewa anishkurli, ka saka min, bi ma'ana ka gode min. Me yasa Allah fara da kansa? Saboda shi ya halicce ka, shi ya ƙage halittarka min al'adami, bisa ga babuka. To Allah ce ka gode min, bi ma'ana ka saka mini. Sai ce wani walidayka, kuma ka saka wa mahaihinninka. Sakawa nan ana nufin ka kyautata musu. Ɗiya, ku yi ƙoƙari ku kyautata ma uwayenku. Na ambata mana cewa wannan kyautata ma iyaye wata ibada ta ta musamman. Shi yasa kuka ganin marubuta da masu wa'azi da masu gabatar da darussa a masallatayyan juma'a da sauran muhadarori, to wannan darasi wallahi yana ɗaya daga cikin manyan darussan da marubuta suna rubutu a kai. A wannan ƙasar wanda ya yi rubutu game da birrul walidaini shine Muhammadu Bello ibn Shehu Usman ibn Fodio, ta game da wallahi baramati. Ya yi littafi shi ma wanda ya sa mai suna, ina jin birrul walidaini ko kuma birrul auladi. A cikin wannan littafi ya kawo bayani kammalalle cikakke game da abin da ya shahi wato da'a uwaye. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi ma uwayen ku da'a. A cikin suratul Isra'i, farko farkonta, wajajen aya 10 wani abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qada
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na muna zuwa ga aya mai bi mata insha Allah, amma kabile guda guda kana mai ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Wannan magana Allah na gaya ma annabi ita ne sallallahu alaihi wasallam, domin a wannan wurin Allah shi na magana ne da annabi, yace wa qada rabbuka, anta nabiyullah, kai annabi Ubangijinka ya yanke hukunci. Shi na malamanmu na zaure sun fito fassara sai su ce wa qada rabbuka, sai su ce Ubangijinka, sai su ce wato mai sauraren karatu, mai karatu ko mai sauraren karatu. To wannan fassara ta yi daidai, ta yi, domin shi annabi mai sauraren karatun na, ko ba haka ba? Kai ma da aka faɗa mai sauraren karatu na. Saboda haka Ubangijinka kai mai sauraren karatu ya yanke hukunci. Menene wani hukunci ne Allah ya zartar? Allah ta'budu illa iyyahu, kada ka kuskura ka bauta ma kowa sai shi. Kakka kuskura ka bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi. Shi wa menene ake ce ma bauta? Menene ake ce ma bauta? To ita bauta wato al'ibadatu, kakka ɗauka cewa sallah ce kawai, kakka ɗauka cewa azumi na kawai. A'a, abinda ake nuhi al'ibadatu kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, duk abinda Allah ka so ya yarda da shi, Min al-aqwali wal af'al, na daga ayyuka da zantuttuka, to duk ibada ta. Maganar da za kai yanzu da ka hurta duk, to wannan magana mala'ikun da Allah ya turo su kula da kai, su tsare ka, su rubuta abin da ka kai, to za su auna wannan magana su gani. Idan ɓangaren ibada take, sai a rubuta ta ɓangaren ibada kuma a baka lada a kanta. Idan ɓangaren ashar take, idan ɓangaren tsubarara take, idan ɓangaren lagau take, sai a rubuta ta gehen hagu, wanda ka rubuta sai ya rubuta ta, sai a rubuta cikin zunubinka. Saboda haka ashe kaga alƙaulu yana zama ibada kuma shi na zama fasikanci. In ka yi magana mai kyau, kamar irin ka ce ma wani assalamu alaikum, kayan ibada. Idan ka yi zikiri cikin sallah ko wajen sallah, ka ambaci sunan Allah, kayan ibada. Saboda haka shi na wannan nau'i, kowane irin nau'i na ibada, shi na Allah ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. To bayan ya ƙare wannan sai ce wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Game da mahaihin nan naka biyu, kenan ana nufin alwalidani, mahaihin nan naka biyu. Yanzu ko sai aka ce wa bil walidaini ihsana, game da mahaihin nan naka biyu, to ahsinuhum ihsana, ka tabbatar da ka kyautata musu matuƙar kyautatawa, ka mutunta su matuƙar mutuntawa. Saboda haka wabil walidaini ihsana. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce in ma yablughanna,
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
To Allah tabaraka wa ta'ala cikin ilminsa ya san cewa kai ɗa ta yiwu babanka ya mutu tun baka girma ba. Tana yiwuwa kai ka mutu tun babanka tun baka girma tare da ubanka ba. Sannan kuma yana yiwuwa ka rayu da uban nan naka da uwarka har su kai dattijai, su kai tsohi, kai kuma kana nan raye. Yana yiwuwa. To shi na Allah Tabaraka wa ta'ala ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. In tayyiwu waɗannan uwaye naka biyu suka tsufa tare da kai, ku dibo ga bayani. Idan uwayen nan naka biyu suka tsufa tare da kai, suna nan su duka biyu, sai Allah ta'ala ce au kilahuma, ko ba su duka biyu ba, ɗaya na daga cikinsu adda saura. To aiki dai na aka son a gwada ma ya tabbata gare ka, sai ka yi ɗawainiya da su. Allah ta'ala ce ni ya ce fala ta ƙullahuma uffin, kakka kuskura ka ce musu asha, kada ka kuskura ka ce musu tir. Domin kalmar uffin wato kalma ta irin wadda ta kwatsuwa a ƙwace mutum zai magana a ƙwace a ce ka tsaro Allah, to kaka kuskura ce mahaifinka haka nan. Kada ka kuskura ka ce ma ubanka asha ko tir ko tsuki, duk ana ya ɗauka ta uffin. Da yawa ‘ya'ya ubansu ka kiransu ya sa su aiki, su ga aikin nan wahala gare, tun gaba gare sai su tsuki. Wanda ya tsuki uba ne bune ya ci shi. Wallahi kakwai da ku tsuki ubanku. Wanda ya tsuki uwa tai, wala bune ya ci shi. Kakku kuskura ku tsuki ubannin uwayenku. Allah ta'ala ce a in wato in sun ka tsufa tare da kai su duka ko guda, to kakka ce musu uffin. Wala tanharhuma, kuma kada ka tsawace su. Kasu yi ma magana ka ce kai ban yi don Allah baba, kakka kuskura kai wannan. Akwai ɗiyan da uba ka sa su abu su buga tsawa, ko su hito suna gudu suna gunguni su hita ba ku sanyi. Kakka kuskura kawa ubanka haka nan. Wala tanharhuma. To in Allah ya ce kakka yi abu, ko manzon Allah ce kakka yi abu, to za ka tarar da an maye gurbi ne da abin da ake so. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce mi ya ce wala tanharhuma, sai ce wa qul Wa qul lahuma.
لهما قولا.
Allah ta'ala ce sai dai ka ce musu su biyu ɗin nan ƙaulan karima, magana wadda take ta mutunci, magana wadda take ta girmamawa, ka girmama uwayenka, ka girmama ubanninka. Wannan shi abin da Allah ta'ala ke umurta ku, ya ku yara, ya ku ƴaƴa maza da mata, ku kiyaye da waɗannan ƙa'idodi. To ga ƙarin bayani ga wannan ayar ta bi mata. Allah ce
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Riƙe min nan. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa hafid lahuma janaha zulli, ka sassabtar da hikkanka na rahama wato gare su, su uwayen naka. Wannan kalma ba zahirinta aka nuhi ba, wato abin da aka nuhi da hika-hikanka na rahama ba wani abu ne ake nuhi ba, mutuntawa da girmamawa da kuma ainihin tausayawa. Ka tuna cewa sadda kana yaro, baban nan naka shi na ka tahiya kasuwa da wahala, ya sau wanga, ya sau wanga, ya sau wanga, ya kawo a kire ka a baka, ba ko da labari. To yanzu ya komo gida bai iya zuwa kasuwa, yanzu a daidai shi wannan wahala kai ka saka mishi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce wa hafid lahuma janaha dhulli, sai ce minar rahama, na tausayi, ka sassaukar da hika-hikanka na rahama da tausayi gare su. Sai addu'a ko?
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Maimakon waɗancan abubuwa da an ka hana waccan aya, Allah ce wala tanhar, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce nan wa qul lahumu qawlan karima wa hafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi, sai kai addu'a ka ce ya Ubangiji irhamhuma, Allah ka ji kan waɗanga mahaihin ne nawa, irhamhuma kama rabbayani sagira, kamar yadda sun kai ji kaina sadda ina yaro. Kowa ya san cewa sadda shi na yaro, wallahi babu shakka uwa ce da uba ne sun ga tausan shi. Sakatare, ko ba haka ba?
Ci gaba da haka.
Uwaye sun mutunta masa da muna yaro.
Allah ji kansu da rahama.
Allah ya ji to wajibi na ku yaya ku mutunta uwayenku kuma kamin ku cimma wannan matsayi.
Allah akbar.
Zan ruhe da na ce mai birrul walidaini ya magana akan ɗa uwaye, kuma Muhammadu Bello ɗan ɗan Shehu Usmanu ya yi littafi game da ɗa'a uwaye. To kamin Muhammadu Bello, Nana Asma'u yassa ta yi magana game da ɗa'a uwaye, amma ita da Hausa ta yi.
Na'am.
To shi na zaune hewa da shi.
Na'am.
Nana Asma'u ta kai ga wanga babi.
Ya Shehu Dan Hudu.
Ya Shehu Usmanu, Nana Asma'u ya Shehu Usmanu. Ita ce matar da ba a yi ba har yanzu mata wadda adda ilimi na addinin musulunci, tana iya wa'azi da kowane yare, da Larabci da Hausa da Hillanci. Kun san ga tarihin Shehu Usmanu bai iya wa'azi da Hausa.
Na'am.
Sai dai yayi da Larabci da kuma Hillanci. Amma ita ta haɗe, tana iya da Larabci, tana iya da Hausa, tana iya da Hillanci. Wasu littafai Shehu Usmanu ita ta fassare su, kamar irin su Ma'are da sauransu. Yayi da Hillanci sai ta zo ta bi su ta fassare. To da ta kawo ga wanga babe na abin da ya shafi uwaye da 'ya'ya, Wajen kyautata ma iyaye.
kyautata ma iyaye. Na'am.
Ta ce da uwa da uba ku biye musu, domin kwabbi su yana musu, in ya ƙi bari har ya rasu, ranar tarshe mu muƙaddasu, rannan aka sa shi ga hawaya. Da ma ga Hausa ta ba sai Hausa ba.
Ga yi bayani.
In an ce da uwa da uba ku biye musu, me aka ne da ku biye musu? In sun ce ku yi ku yi, in sun ce ku bari ku bari. Ta ce domin kwabbi su yana musu, a ce ka yi ka ƙiya. In ya ƙi bari har ya rasu, shi me aka ne da rasuwa da Hausa?
Mutuwa.
Mutuwa. In ya ƙi bari kenan har ya mutu. Ta ce ranar tarshen muƙaddasu, rannan aka sa shi ga hawaya.
Allah tsare.
Hawaya mita ta?
Wuta.
Wuta ta, sakatare. Allah ya tsare mu da ita.
Allah tsare.
Sama kunjiya. Sai ta ce in sun hore ku ku zan bari, aikin su koyo shi da hamzari, bisa lallashi, bisa marmari, ku riƙe musu tasu ɗawainiya. Allah ya ji kan Nana Asma'u ya Shehu Usmanu.
Amin. Da al'umma
Ta ce in sun hore ku, in sun hore ku, ya horo?
Umarni.
Al'amuru. In sun umarce ku, suka ce ku yi kaza ko suka ce kar ku yi kaza, ta ce to ku zan bari. Sannan aikin su Ku yo shi da hamzari. In uwarka ko ubanka sun ka ce tahi ka yi abu kaza, komi wahala ta yi ka yi, in dai ba kahirci na ba.
In babu shirka.
In babu shirka ciki.
Na'am.
In sun hore ku, ku zan bari aikin su, ku yo shi da hamzari. Ta ce riƙa lallashi bisa marmari, ku rinƙa lallashin uwayenku. Baba, da Allah ya hankuri, wallahi ko da kace in tai ina kaza, ina wuri kaza, da Allah ya hankuri, sai ka ce kai dai. An gane ko? Uwa ta ce kai a an kai ni kire kai ake ka ba ko magana inda kai ba ka tsere. Wallahi inna kaza, don Allah ya hankuri, yi hankuri. Wallahi ke ji kaza kaza, amma ga ni ina da hakki son ta yi. To shi aka ni da ka riƙa lallashi bisa marmari. Ta ce ku riƙe musu sa su ɗawainiya. Me ɗawainiya da Hausa, jama'a?
Hidima.
Wahalhalu, hidima. To saboda haka babu shakka, wallahi uwa ɗaya kuna da nauyi bisa gare ku. To amma a lokaci guda mu ma ubanne, to akwai abin da adare mu muku. To saboda haka Wannan fanni yana yiwa wani ya yi shi wata rana, amma dai yadda ɗiyan nan suke da haƙƙi gare mu, muke da haƙƙi gare su, su ma suna da haƙƙi gare mu.
Tarbiyya.
Ɗan guntu misali shine tun za ka aure ka biɗa musu uwa ƙwarai. Ba a wa aure kamun takobin mutumin da ya faɗa rijiya. Ba a wa aure haka nan. Kada ka duba duk wanda ka samu ɗaya ka yayo ka jefa cikin gidanka, kar ka yi haka nan. Te ka yi lalabe, ka yi bincike, sai ka yi binciken ƙwaƙwaf, sannan ka tallabo bisa ga abin nan wakala ga Allah, sai ka kawo ka aje.
Na'am.
Insha Allah in ka yi wannan, to za ka saman ma ɗiyanka uwa ta ƙwarewa da za ta yi tarbiyyarsu. Al'ummu madrasatun iza a'adattaha. Allah shi ba mu ikon kula da wannan.
Amin.
Kuma insha Allah zan takaitu daga nan, kuma mai sakatare ga shi ya riga ya taho. Abinda muka ambata bisa ga takaitawa, Allah ka amfanar da mu shi. Yaran ga namu, Allah ta'ala shi muku albarka. Allah shi ba ku ikon yi ma uwayenku da'a. Allah shi ba ku ikon tsare darajar su da mutuncin su, ku gama da su lahiya. Waɗanda sun ka kusa isa aure ko sun ka isa aure, Allah ka ba su mijin da sun ka yi aure in mata na. Waɗanda an matasa maza, waɗanda sun ka isa aure da waɗanda sun ka tasan ma isa aure, Allah ka ba ku matan aure, kuma shi ba ku nagari.
Amin.
Allah, matasan ga namu sun fara gina abu ya tsaya, wasu ba su da hili. Allah cikin taskar ka ta rahama, Allah kai da asirkin sarauta, Allah ka buɗa musu. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Allah ya ce komi kaka tunani, duk abin da ka sani wanda aka amfani da shi, muna taska ce tana can wurin mu. Saboda haka ku ci gaba da roƙon Allah, kuma tare da da'a Allah, tare da da'an mahaihin ku, insha Allah, Allah bai zai bari ku tozarta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.